نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, wannan shine darasinmu na 127 a karatun littafin Bulughul Maram min Adillatil Ahkam, wallafar Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. A yau muna daren 29 ga watan Zulhijja, hijira da shekara 1445, daidai da 4 ga watan 7, miladiya 2024. Idan ba manta ba, a darasin da ya gabata mun shiga Kitabut Talaq, littafin da yake bayani game da saki. Matsala ta ƙarshe da muka kwana a kanta shine hukuncin mutum ya yi saki guda uku a tare a lokaci ɗaya. Mun karanta hadisi ɗaya akan wannan matsala, wanda shine hadisin Mahmud ibn Labid. A yau za mu tashi kan sauran raguwar hadisai da ke magana akan wannan matsala ɗin, wanda zai zama hadisi na biyar a Kitabut Talaq. An Ibn Abbas radiyallahu anhuma, an karɓo daga Abdullahi ibn Abbas, Allah ya ƙara mishi yarda da su da mahaifin shi, annahu qala, cewa Abdullahi ibn Abbas yana cewa tallaka Abu Rukanata Umma Rukana. Abu Rukana ya saki matar shi Ummu Rukana. Faƙala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce mishi: raji' imra'atak, ka dawo da matarka. Faƙala, ya ce inni tallaqtuha, ya ce shi ai ya sake ta ne salasan, saki uku a kalma ɗaya. Ƙala, ya ce alimtu, na riga na san da wannan, raji'ha, ka dawo da ita. Malam ce wannan hadisi rawahu Abu Dawud, al-Imam Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi din, sai dai wannan hadisi isnadin shi da'ifi ne, bai inganta ba. Wali wa fi lafzin li Ahmada, ya zo a lafazi wanda Imam Ahmad ya rawaito cewa tallaka Abu Rukanata, Abu Rukana ya saki imratahu, matar shi, fi majlisin wahidin, a majalisi guda ɗaya, salatan, su uku, wato yayi saki uku a kalma ɗaya. Fa hazina alaiha, sai kuma aka wayi gari ya shiga kunci da damuwa akan wannan sakin da ya ma matar shi, yana ta damuwa kan matar. Fa qala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi alaihi salatu wasallam yake ce mishi: fa innaha wahida, wannan uku din da kai a kalma ɗaya a matsayin saki ɗaya suke. Mala ce wa fi sanadihi ma, a cikin isnadan waɗannan hadisan guda biyu akwai Ibn Ishaq, Muhammad ibn Ishaq, sahibu sirati wal magazi kenan. Yace wa fihi maqalun, malamai na da maganganu akan shi Muhammad ibn Ishaq. Ƙarshen magana wadda akwai kan Muhammad ibn Ishaq, wanda shi da kanshi Ibn Hajar ita ce khulasar da ya cewa saduq ne, duk da yake yana tadlisi, amma ba shi kadai ba, wannan shi kadai ne illar hadisin. Hadisi akwai illoli da yawa wanda malamai suke bayani akai, wanda ba sai mun shiga a wannan bayanin ba. A taƙaice dai kissar hadisin Abu Rukana bata inganta ba. Sai ya ce wa qad rawa Abu Dawud min wajhin akhar ahsana minhu. Al-Imam Abu Dawud ya rawaito ita wannan kissar ta wata huska ta daban, ta wata hanya ta daban, wadda ta gabata kyau, cewa anna Rukanata tallaka imra'atahu Suhaimata, cewa shi Rukana ya saki matar shi ne Suhaima albatta, saki wanda yake na gaba ɗaya, wanda ke yanke aure. Wa qala, ce wallahi ma aradtu biha illa wahida, ba abin da ya nufi da wannan saki uku din na yankewa gaba ɗaya sai dai guda ɗaya. Faraddaha ilaihi nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya dawo mishi da ita. Dukkan dai hadisan da ke bayanin cewa in an yi saki ɗaya, saki uku a kalma ɗaya, ana ɗaukar su a matsayin saki ɗaya ne a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam da kuma zamanin Abubakarin da shekaru 2 na farko a zamanin Umar. Wannan hadisi da muka karanta, hadisi Abdullahi bin Abbas wanda ke cikin Sahihu Muslim, yana tabbatar da wannan. Amma waɗannan ragowar riwayoyi da malam ya kawo, dukkan su ba su inganta ba. Malam ya kawo maka su ne don ka san da su da kuma cewa waɗansu sun yi gini a kansu. To bayan wannan, yanzu matsalar da malam zai tattaunawa, wadda zai ka hadithanta su ne ko ita ce hukuncin yin saki da wasa. Kamar mutum ya saki matar shi ya ce kawai da wasa yake. Daga cikin jahilcin da ake samu a gurin waɗansu wanda ba san ba su da ilimi kuma sun zauna da jahilci, sun zaɓar ma kansu zama cikin duhun jahilci. Mutum ya yi aure bai san ka'idodin aure ba, bai san dokokin saki ba, bai san haƙoƙin matar shi ba, bai san komai akan aure ba. Kawai dai ya ga mutane na yi, shi ma ya yi. Sha'awa na kaɗa shi, shi ma ya je ya yi. Wani lokaci sai ga cikin wasa sai ya ce matar shi ya sake ta, sai ya ce wasa yake yi. To me ya hukuncin saki ya yi shi da wasa? Shi ne abun da malam zai kawo hadisai a kai. Ya ce an Abi Hurairah radiyallahu an, an karɓo daga sahabin Annabi alaihi salatu wassalam, shi ne Abu Huraira, annahu qala, Abu Huraira yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa thalathun, ababe guda uku, jidduhunna jiddun, in ka yi su da gaske za a yi su da gaske. An fahimta? Aljiddu shine kishiyar wasa. An fahimta? Kamar yadda aljaddu yakan zamanto me? Yakan zo da ma'anar kaka. Wa hazluhunna jiddun, in ma da wasa kai waɗannan ababe guda uku, to shari'a da gaske za ta ɗauke su. Wasa da su gaskiya ce, gaskiyarsu gaskiya ce. Na ɗaya, an nikahu, ba da aure. Inda aka zo ka ce ‘yar kawanci ka bayar da aurenta gawa ne, kuma ya ce ya karɓa, ko da wasa ne aure ya tabbata. An fahimci wannan? Wannan mun samu bayani a kai sosai. Wattalaqu, da saki, ko da wasa mutum ya ce ya saki matar shi, ko da cikin nuna soyayya da ƙauna ne, irin wasan da ake samu tsakanin mata da miji, ya ce ya sake ta, to ta saku. Warraja'atu, da kuma kome. Mutum ya saki matar shi, ko da wasa ya ce ya koma da ita, ya dawo da ita, to a shari'a wannan sun zamanto gaskiya kenan. Da haka waɗannan ababe guda uku musan da cewa babu wasa a cikinsu. Rawahul arba'atu, malaman nan guda huɗu sun rawaito wannan hadisi, illa Nasa'i, ya in banda al-Imamun Nasa'i. Masu wayoyi ku yi haƙuri ku kashe wayoyi ko ku sa silence. Wa sahahu al-Hakim, al-Hakim ya ainihin ingantar da wannan hadisi din, wanda babu ko shakku wannan hadisi din hadisi ne wanda yake ingantacce, cewa ba a wasa cikin waɗannan ababe guda uku. Wa fi riwayatin libni Adiyyin, al-Imam Ibn Adi ya rawaito wata riwaya min wajhin akhara, ta wata huska ta daban, sai dai ita wannan riwayar da'ifin, ta huska ce take mai rauni, cewa ababe guda uku ɗin nan su ne at-talaqu, da saki, wal ataqu, da yanci, yantar da bawa, wan nikahu, da aure. Wacce riwayar ta gabata riwaya ce tabbatacciya. Walil Harith ibn Abi Usamata, ya tabbata a riwayar al-Harith ibn Abi Usama min hadisi Ubada ibn Samit, wanda ya rawaito daga Ubada dan Samit, rafa'ahu, wanda shi kuma Ubada yana mai daga wannan hadisi zuwa ga Annabi alaihi salatu wassalam, cewa la yajuzu la'ibu fi thalathin, a ababe guda uku ba a wasa: at-talaq, saki, wan nikah, da aure, wal ataq, da yantarwa. Faman qala hunna, duk wanda ya ga ɗaya daga cikin waɗannan, faqad wajabna, to sun tabbata. Wa sanaduhu da'ifun, sai dai ita ma wannan riwaya din sanadinta mai rauni ne. A shari'a akwai abubuwan da shari'a ba ta yadda da wasa a ciki, kamar.
Kamar yanzu babin dokokin Allah da dokokin Annabi alaihi salatu wassalam, shari'o'i na musulunci ba a wasa da su. Shi yasa daga cikin abubuwan da ke sa mutum ya yi ridda, ya zamanto yana izgili, yana wasa da dokokin Allah. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Wannan hadisi, wannan ayar, dalilin da yasa ta sauka a zamanin Annabi ne alaihi salatu wassalam. An dawo daga yaƙi, ana saman hanya, sai waɗansu minahikai kan hanya suna hira, sai suke cewa su tun da suke ba su taɓa ganin irin Annabi ba da sahabbai alaihi salatu wassalam. Kuma suna ganin wannan ne a babin suka, cewa mutane ne ga su da son ci, ga su da tsoro, ba su son yaƙi, suna aibata su. Sai ɗaya daga cikin sahabbai ya jiya, sai ya zo ya gaya ma Annabi alaihi salatu wassalam. Kamin ya iso ya ka labari, Ƙur'ani ya riga shi. Shi ne wannan mutumin sai ya zo ga Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa ai wallahi Annabi, abin da ya faru alaihi salatu wassalam, ba wai manufarsu sukar Annabi ne suke ba, a'a, wai kawai in ana doguwar tahiya ana son a ɗan yi hira, a ɗauke kewa, ana ɗan raha, ana ɗan barkwanci, ana ɗan wasa, wai irin wannan ne yake. Sai Allah ya ce la ta'taziru, kar ku ba da wani uzuri, qad kafartum ba'da imanikum, kun riga kun yi ridda bayan imanin. Wannan sai nuna cewa a dokokin Allah ba wasa. Wanda zaka ga daga cikin hatsarin da 'yan komedi ke afkama a wannan zamanin namu, in an ce azumi ya zo sai ga ana ta komedi, ana wasa da azumi. Wani ya shiga dush zai je ya kama tsarki, sai a gudu shi yana shan ruwa. Wannan wasa ne da dokokin Allah, izgili ne da dokokin Allah. Ko a gudu ana sallah, wani abu ya hito ya ba liman tsoro, liman ya gudu ya bar jama'a. Ko a gudu ana sallar gawa, gawa ta tashi mutane su watse. Don ana yin wannan ai. Ko mutum ya zo yana wasa da Ƙur'ani, yana ban dariya da shi. Waɗannan dukkansu ababe ne na izgili wanda sukan kai mutum ga hitama ga musulunci. A waye gari musuluncin naka ka cokan ka rosa shi, saboda ba a izgili da dokokin Allah, ba a wasa da su. To haka a babin saki, ba a wasa da saki, ba a wasa da kome, ba a wasa da aure. Ibn Munzir yana faɗa yake cewa ajma'a kullu man ahfazu anhu min ahli al-ilmi ala anna jadd at-talaq wa hazlahu sawa. Yace duk malaman da ya hardace ilimi daga gare su daga cikin malaman musulunci kaf ɗinsu kansu ya haɗu ba saɓani cewa saki in an yi shi da wasa ko an yi shi da gaske zai abku. Haka Al-Khattabi shi ma ya nakalto irin wannan maganar cewa idan mutum ya riga ya saki, matuƙar dai ya riga ya yi sakin nan da wasa ne ko da gaskiya, duk malaman musulunci sun yi ittifaki kan wannan. Da haka mutane su yi hattara su daina wasa da abin da ya shahi addinin Allah ko abin da ya shahi harkar saki da sauransu. Wani ma yanzu haka akwai wanda shi da kanshi ma bai san saki so nawa ya taɓa sakin matar shi ba, bai sani ba. Akwai wanda ita da kanta bata san so nawa ake sakin ta ba. Wani lokaci saki na gaske ma, ba ma irin wancan wasar ba, a'a da gaske ya dan Musa sai ya ce ya sake ta, da ya dawo sai ya ce a shikenan magana ta huce tunda ya sauka. Haka za a yi ta yi ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, barkatai ba adadi, ana ta zama cikin haram saboda babu ilimi, ana cikin jahilci. An Abi Hurairah radiyallahu an, malai ce an sake rawaitowa daga Abu Huraira, sahabi Annabi alaihi salatu wassalam, an Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi alaihi salatu wassalam, annahu qal, cewa Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa inna Allah ta'ala, lalle Allah madaukakin sarki, tajawaza an ummati, an ummati, ya yahe ma al'umman nan tawa, ma haddathat bihi anfusaha, hirar da mutum yake yi da ran shi, ma lam ta'mal, matuƙar mutum bai shi ya aikata abin da ya gayi a zuciyar din nashi ba, au takallama, matuƙar bai yi magana ba. Ma'ana a musulunci akwai abin da ya shafi zuciya, akwai abubuwan da suke da alaka da ita. Na ɗaya akwai abin da ake kira al'aqida. Idan aka ce al'aqida shine abin da ka gamsu da shi, Ka yadda da shi, ka yi imani da shi, ka ƙudurce shi a zuciyarka 100%, ko na ƙwarai ne ko lala, ana kiran shi aƙida. An fahimci wannan? To wannan shi Allah yana hukunta mutum da shi, saboda abu ne wanda ya zama aƙida, ka gamsu da shi. Shi yasa ma za a ga me ya bayyana a maganganunka da ayyukanka. Yanzu wanda ya ƙudurce musulunci da gaske, sai ka isko yana kalmomi na musulunci, yana ayyuka na musulunci da sauransu. Wannan aƙida ce. To ita kuma aƙida Allah yana hukunta mutum da ita. Akwai abin da ake kira hadithun nafs. Hadithun nafs shine hadithin ne yake magana akai. Shine za ga mutum yana hira da ran shi, yana waɗansu maganganu cikin zuciyar shi, yana hira da ran shi, wanda da ya ga dama zai dakatar da su. Wannan shi ake kira hadithun nafs. Shi hadithun nafs hira ce kake yi da zuciyarka, in ka ga dama za ka dakatar da wannan tunanin da wannan hirar. To kaga wannan hirar ta yi abu ne kake tattauna ko kake tunani a kan shi, ko magana ce kake yi a zuciyarka wadda ba ta zama aƙidar ka ba ne, da haka ba a jin ma kana furta ta, ba ka aiki da ita. To wannan shi ake ce ma hadithun nafsi. Wannan Allah bai kama mutum da shi. To na uku shi ne me? Alwaswas, shi ne wasawasi. Shi kuma waswasi abu ne yake zo ma a ranka wanda kai da kanka baka son shi, kana ƙoƙarin tunkuɗe shi, yana ƙoƙarin shigo ma. Kana cikin lamuran sai ka shi tunanin ya zo ma, kana kyamar shi, baka son shi. To wannan shi ake ce ma waswasi. Shi ne bambancin waswasi da hadithun nafs. Shi hadithun nafs kana iya dakatar da shi, kai ke hirar da kanka. Amma waswasi tunani ne yake tunkuɗo ma ya zo ma, wanda mafi yawa baka son tunanin. Kamar yanzu wanda zai ji wani lokaci a zuciyar shi kawai sai ya je yana zagin Allah, ko ya je yana zagin Annabi alaihi salatu wassalam, ko ya ji yana zagin musulunci, ko yana zagin wata bakar magana game da addini wanda shi da kanshi yana kyamar wannan. To wannan shi ake ce ma me? Waswasi. A zamanin Annabi alaihi salatu wassalam wani sahabi ya zo ya ce ma Annabi alaihi salatu wassalam, ya ce a raina ina jin wani abin da a sako ni daga sararin samaniya in hwaɗo ya yi min sauƙi saboda in gaye shi. Ya ce mishi ka samu irin wannan? Ya ce eh. Ce za ka sarihul iman, wannan shine tsantsar imanin. Wato wannan ya nuna cewa kana da imani, shaidan ne ke ƙoƙarin bakanta maka rai. Haka za ka ce Abdullahi bin Abbas, aka ce Yahuda sun ce su ba su waswasi. Ya ce wa ma za ya fa'alu shaitanu bil baitil kharib, ni shaidan zai yi da gida rosashe? Wa kai da an musulmi kai ne shaidan ke damuwa, amma bai Yahudi ya riga ya sa shi a komar shi. To wannan shine bambancin hadithun nafsi da kuma waswasi da kuma abin da ake kira aqida. Akwai na huɗu, shine anniyatu, ƙulla niyya. Shi kuma niyya abu ne wanda ka himmace shi a ranka. Duk abin da ka zo kana yi ba ka iya yin shi sai ka ɗauki niyya. Da me niyya? Al'ilmu, mutum ya zamanto kana da ilimi game da abin da kake aikatawa. Za ka tashi ka san cewa za ka tashi, za ka yi sallah ka san sallah ce za ka. To wannan kawai shine niyya. Ka ƙudurci abu, wato ka yi nihin abun a ranka, wannan shi ake ce ma niyya. To me yasa malaika wannan hadisi a wannan babin? Yana so ya nuna maka cewa shi saki, in dai mutum ya yi hira da ran shi, a cikin wannan hirar sai ya yi saki a zuciyar shi, bai furta shi ba, to ba a lisan shi a matsayin saki. Shi da abin da ya sa malaika shi a wannan babin, saboda me? Bai furta shi ba kuma bai aikata ba, ba a ga ya rubuta ba misali. To kenan wannan ba a ɗaukar shi a matsayin saki. Shi yasa Imamu Tirmidhi rahimahullah bayan ya kawo wannan hadisi yake cewa wal amalu ala hadha inda ahli ilmi, akan wannan ne aiki ya gudana a gurin malamai. Annar rajul idza haddatha nafsahu bit talaq, idan mutum ya hira da ran shi game da saki, lam yakun shay'un hatta yatakallama bihi, wannan ba a ɗaukar shi matsayin komai har sai yayi magana da shi. To kaga wannan da mai hadisun nafsi da mai waswasi duk zai samu rangwame kan wannan. Da akwai masu waswasin saki, in dai abu ne wanda baka furta shi baka yi aiki da shi, to Allah ba zai kama ka da shi ba. Duk da cewa shi al-Imamu Malik da Az-Zuhri, malamin Imamu Malik kenan, da Ibn Sirin daga cikin tabi'ai, Suke cewa idan dai mutum ya ɗauki niyyar saki a ran shi, ya yanke a yanke cewa ya saki matar su, suka ce ta saku. Me hujja? Ma Malik ce innamal a'malu bin niyyat, ba ka ɗauki niyya ba. Haka Ibn al-Arabi al-Maliki yana daga cikin wanda ya ba wannan maganar kariya, sai dai mafi yawan malamai ba akan wannan suke ba. Saki yana buƙatar furuci, lafazi, ka gaye shi ko kuma ka yi shi a aikace kamar ka rubuta, amma a zuciya kadai wannan bai wadatarwa. An fahimci wannan? To saboda haka in mutum ya saki matar shi a ran shi ko a zuciyar shi, sakin bai yi ba. وعن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال، an karɓo daga Abdullahi bin Abbas daga Annabi alaihi salatu wassalam, annahu qala, cewa Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa inna Allah ta'ala, lalle Allah madaukakin sarki, wada'a an ummati, ya kayar ma al'ummata al-khata'a, kuskure, wato ya kada, ya ɗauke, ya yake ma al'ummata al-khata'a, kuskure, kamar yadda Allah ya gaya a cikin Qur'ani: rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Kaga al-khata'u, Allah ya ɗauke maka abin da kai kan kuskure. Wan nisyan, haka cikin mantuwa. Wa mastukrihu alaihi, da abin da aka tilasta mutum yayi, abin da aka tilasta ka mutum ka yi shi, to wannan ba a lisahi da shi. Shi kuma mutum ana cewa an tilasta shi ne idan ya zamanto na ɗaya, wanda ke tilasta ka yake maka barazanar yana da ikon zartar da barazanar da yake ma. Na ɗaya kenan. Na biyu, sai ya rinjaya a tunaninka kai da ake ma barazanar cewa in ba kai abin da kake ake nema a gurinka, abin da ake ma na barazana za a zartar da shi. Sannan kuma ya zamanto abin da ake maka barazanar da shi za ya cutar da kai ne a ranka, ko da ma barazanar kisa, ko duka, ko a azabtar da 'ya'yanka, ko a cutar da dukiyarka. Waɗannan duk ana yi mutum, ana iya tilastar da mutum ta wannan hanya, a ce in ba kai kaza ba za mu kashe ka, ko za mu datse ma hannu, ko za a yi ma duka, wannan mugunyar duka, ko kuma a yi ma barazana game da iyalinka, za mu kashe matarka ko za mu kashe ɗanka, ko dukiyarka, za mu ƙone shagonka, za mu ƙone kaza naka, ko za a amshe ma dukiyarka. To wannan shi ake cewa al'ikra, a tilasta ka kai wani abu wanda ya cika waɗannan sharuɗa guda uku. Malai ce rawahu Ibn Majah, Ibn Majah ya rawaito wannan hadisi, wal Hakim, da Imam al Hakim. Wa qala Abu Hatim, ya ce la yathbutu, ya ce wannan hadisi baya tabbata. Ma'ana wannan hadisin ko bai tabbata ba, duk waɗannan guda uku Qur'ani ya zo da su. Rabbana la tu'akhidhna in nasina, kaga an-nisyanu kenan, mantuwa, Allah bai kama mutum da ita. Al khata, kuskure, aw akhtana kenan. Al ikrah, in ka koma ma illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, wannan na nuna cewa shari'a ba ta lura da abin da aka tilasta ka kai. An gane wannan? To me yasa malaika wannan hadisi din? Dan ya nuna maka cewa waɗannan abubuwa, in saki ya faru ta ɗaya daga cikin hanyoyin nan, in dai ta tabbata, hanyoyin sun tabbata, to sakin bai faruwa. Misali alkhata, kuskure, mutum da ya saki matar shi kan kuskure, ya zo yana so ya furta wata kalma, sai ba rigima, ba tashin hankali, ba komai, ana zaune lafiya, ya zo yana so ya furta wata kalma, sai harshen shi ya kuskure, sai ya ce saki. An fahimta? To wannan ba a kama shi da ita. Sai dai kamin mu tabbatar da cewa wane kuskure ya yi, sai an kalli yanayin da ya maganar a ciki. Babu rigima tsakaninsu, babu haɗa tsakaninsu, menene ya so ya gai? Abun yana da kusanci da kalmar saki da abun da ya kama da wannan. In an tabbatar da kuskure ne, to wannan sakin bai faruwa, ba a lisahi da shi. Wannan alkhata'u kenan. Annisyan, mantuwa, mutum na yi manci ya saki matar shi.
Ya ce wallahi cikin mantuwa ne, shi ya manta da matar shi ce, bai yaza matar shi ba, shi yasa ya ce ya sake ta. Ha? Kamar misali wanda ya kamu da cutar mantuwa, mutum yana da cutar mantuwa, a yana irin wannan cuta ta mantuwa. To misali ya yi hatsari, sai kwakwalwar shi ta samu matsala, sai duk memoire ɗin shi ta yi supprimer, sai ya ce matar shi ya sake ta, kuma ana da tabbas ya manta da matar shi ce. Wannan za a kama shi da shi? Ba a kama shi da shi. To kenan kaga tabbatuwar mantuwar shi ne abun lura. In ta tabbatu, to shi kenan babu sakin. Mastukrihu alaihi, abin da aka tilasta ka akai. Mutum ne ka aure ba zaurar shi, sai ya kidnapping ɗanka, ya ce ga ɗanka, yau ma bidiyo ga shi a hannu, wallahi ko ka sake ta ko in cire mai kai. Sai ka ce gai nawa yake so a yi? Eh, ya gai adadi nawa yake so, guda nawa ke isar shi, sai ka yi mishi. In ya sako yaron yadda ya sako yaron, to haka matarka tana nan lahiya lau, ba abin da ya shahe ta. Da haka saboda me? Al'ikrahu ne. Ko misali yan fashi suka duro gidanka, Allah ya tsare, sai suka kwashe kuɗinka, ko suka ce kai kamin ma mutum sai ka saki matarka, sai ka ce ya gayi guda nawa yake so, guda 40 sun ishe ka, sai ya yi shi kenan. To wannan duk ba a kama mutum da shi, saboda me? Akwai al'ikrahu.
Uwaye masu ma ɗa baki ba, ce in baka saki matarka.
Wannan bai zama tilastarwa. Kamar mutum misali uwa ta ce in baka saki matarka ba to zan tsine maka albarka. Kaga babu zancen kisa, ba zancen taɓa iyali, ba zancen cutar da dukiya. Wannan barazana ce ta magana. Sannan mutane su fahimci wani abu, wannan tsinuwar da uwa yake cewa zan tsine ma, zan ɗaga ma nono, in kan zalunci ne ko an yi ta ba ta faruwa. Allah ba su zalumin kowa ba ne. An fahimta? Kamar mata ce ba laihin da ta yi, ba laihin yau, ba na jiya, ba na bara, lafiya kalau ake zaune. Kawai dai ita uwar saboda wata manuwar ta can ta daban, ko da ce wannan ba ƴan kabilan mu bace, don me zaka auro ta? Ko a'a baban mutum ya ce a don me zaka auri wance, saboda ya taɓa neman auren kakarta an hana shi, ko ya taɓa neman auren uwarta. Ga wannan duk maganganu ne shirme. Duk barazanar da zai ka ce Allah baka haƙuri, kar ka sake ta. An fahimci wannan? Amma in ka bi wannan ka sake ta, to shikenan taso, sai dai ka haƙura. Ko kuma ya zamanto wani lokaci wanda za ka samu waɗansu iyaye suna yin wannan. In ya zamanto kamar uba, akwai lokacin da yake da haƙƙin ya saka ka saki matarka ko uwa, shi ne in matar ba ta cancanci ka zauna da ita ba. Misali ka je ka auro mace wadda fasika ce, biyar maza take, kai kuma ka zan wani irin soko wanda soyayya ta rufe ma zuciya, ganin kake kai dai almuhimmu dai a ce matarka ce, ko ma mi za ta yi ka iya. To wannan in tsohon ce ka sake ta, kana da yanci, yana da yanci akan wannan. Abdullahi bin Umar, Umar ya taɓa sa shi ya saki matar shi ai. To ka san ko Umar bai sa shi ya saki matar shi kan me? Kan zalunci. Shi yasa al-Imam Ahmad yake cewa idan yanayin irin na Umar ne, to za a yi ma uwaye biyayya akai. Amma idan ba haka ba, in hali ne na zalunci, to ba aiki da magana ta iyaye.
Iyaye ba su iya su ma mutum barazana a kan dukiya.
Akan shi ne muka ce in ta dukiya ce, kamar in barazana ta shayi rayuwarka ko uwaye ko ba iya wannan yana iya yana shiga. An Ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala, ya ce idza harrama imra'atahu, idan mutum ya haramta matar shi. Yanzu nan malam zai magana ne kan wata mas'ala wadda har yau malaman musulunci suna jayayya a kanta. Shi da mutum ya ce ya haramta matar shi. An fahimci wannan? Al-Qurtubi, kamar yadda muka saba gaya a cikin tafsirin shi Suratul Tahrim, a tafsirin Suratul Tahrim sai da ya kawo wajen maganganu 10 wani abu na malamai, me hukuncin wanda ya ce wa matar shi ya haramta ta. Kaga su Malikiya suka ce duk wanda ya haramta wa kan shi matar shi, to shikenan ta haramta gare ka. An fahimci wannan? Waɗansu malamai kuma suka ce a'a, ai abin da Allah ya riga ya halatta ba mai iya haramta shi. Da haka in ka ce ka haramta ta, daidai yake da ka ce ka haramta shan ruwa, za su zama haramun?
Sai a ce maganar kai maganar banza ce. Ta haka wasu malamai ke ɗaukar ta, sai su ce amma za a ɗauki maganar a ce kai kafarar rantsuwa. Me dalili? Suka ce saboda Annabi alaihi salatu wassalam, lokacin da Allah ya ce mishi ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu laka, ya kai wannan annabi, me yasa zaka haramta ma kanka abin da Allah ya halatta ma? Nan malamai wannan ayar sukan gai ababe biyu da yasa ta sauka. Waɗansu malamai suka ce Annabi alaihi salatu wassalam yakan shiga ne ɗakin ɗaya daga cikin matan shi Zainab, sai ya je sai ya sha zuma a ɗakin ta, sai ya hito, ko da ba a ɗakin ta yake ba, saboda in ya zo can takan ba shi zuma, shi kuma yana son zuma alaihi salatu wassalam, sai ya je ɗakin sai ta ba shi zuma. To da Aisha da Hafsa suka fara tattauna me yasa kullum in ya zo sai ya shiga can, sai suka aje magana suka ce to in ya hito akwai wani icce da ake ce ma maghafir, su ce mishi suna jin iskan wannan iccen gare shi, iskan shi kuma bai da daɗi. Annabi kuma alaihi salatu wasalam bai so a ce yana wani iskan da bai da daɗi ko an yi wani iska gare shi wanda bai da daɗi. Shi ne da ya zo sai suka ce mishi kana wani iskan da bai da daɗi kamar maghafir. Ya ce a ni ko ba abin da na sha in ba zuma ba. An fahimta? To da ya ga ba su son shiga ɗakin sai ce to ya haramta maka shan zumar, daga yau ya daina. To na zuwa suka ce wannan ne Allah ya saukar da aya ya ce lima tuharrimu ma ahallallahu laka, me yasa zaka halatta maka kanka shan zuma wanda Allah zaka haramta maka kanka shan zuma wanda Allah ya halatta ma, tabtaghi mardata azwaji, idan dai kawai kana son yardan matanka. Sai zamanto zuman ta zamanto me halal. Wani su malamai suka ce abin da ya faru shi ne Annabi yana da kuyanga ne alaihi salatu wassalam, sai ya zamanto yana kusantar wannan kuyangar tashi, sai ya zamanto Aisha ko ɗaya daga cikin matan shi kusa ba su so. To ta dalilin yardar da su sai ya ce ya haramta ma kai shi wannan kuyangar. Sai Allah ya ce to lima tuharrimu ma ahallallahu laka, me yasa zaka haramta ma kanka abin da Allah ya riga ya halatta ma? Da Allah ya ce umma malakat aymanukum, kuyangar mutum ya halatta mutum ka kusance ta. To sai Allah ya ce qad faradallahu lakum tahillata aymanikum, in mutum ya yi rantsuwa Allah ya farillanta maka yi kafara. To shi da Abdullahi ibn Abbas sai yake cewa in mutum ya ce ya haramta matar shi daidai yake da wancan abin da Annabi ya gai alaihi salatu wassalam, wanda Allah ya ce mishi dan me zaka haramta ma kanka abin da Allah ya halatta ma? Tunda an ce Annabi ya yi kafara ta rantsuwa, to in mutum ya haramta matar shi, shi ma sai a ce ya kafara rantsuwa. To shi ne abin da malaika ana ya ce. An Ibn Abbas, an karbo daga Abdullahi ibn Abbas annahu qala, Abdullahi ibn Abbas yake cewa idza harrama imra'atahu, idan mutum ya haramta matar shi, laysa bi shay'in, wannan ba a ɗaukar shi komai. Me ma'ana ba a ɗaukar shi komai? Ba saki ba ne. Wa qad qala haqiqa wa qala, Allah yana cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kuna da kyaukyawan koyi game da Annabi alaihi salatu wassalam. Yadda lokacin da ya haramta maka shi Mariya, Allah ya ce bata haramta ba, amma je kai kafarar rantsuwa. To kai ma kai koyi da Annabi a wannan babin alaihi salatu wassalam. Wali Muslimin, a riwaya ta Muslim yake cewa idza harrama ar-rajulu mar'atahu, Abdullahi da Abbas ya ce in mutum ya haramta ma kanshi matar shi, fa huwa yaminun, matsayin shi kamar matsayin rantsuwa ne, yukaffiruha, zai hidda kafarar rantsuwa. Kafarar rantsuwa kuma ya ake yin ta? Shine ababe ɗaya daga cikin uku ne mutum zaka yi. Na ɗaya, ko dai ka yantar da bawa idan ana samu, ko kuma ka yi ma miskini 10 tuha, ko kuma ka ciyar da miskini 10. Waɗannan guda uku, duk lokacin da mutum kafarar rantsuwa ta kama ka, to za ka yi ɗaya daga cikin ukun nan. In an wayi gari duka uku sun yi ƙarhin ka, ba wanda za ka iya yi, to a lokacin da sai a ce ka yi azumin kwana 3. In kana iya yin ɗaya daga cikin ukun nan sai ka je ka yi azumi, to bai yi ba. Jama'a su fahimci wannan da kyau. Za ga akwai wanda suna iya ciyar da miskini 10 sai su bari, sai su je su yi azumin kwana 3. Har ya zama to ma yanzu al'ada da mutum ya rasa ce ka azumin kwana 3 ya kama ka. Kaga suna tsallake dokar. Mataki na biyu din shine in mutum baya iya sai ya azumin kwana 3. An fahimci wannan? Waɗansu malamai kuma suka ce a in mutum ya ce ya haramta matar shi, to matsayin zihari yake.
Zihari kuma a Suratul Mujadala Allah ya yi bayaninta. Me zihari? Shine mutum ya kamanta matar shi da muharramar shi, kamar ya ce in ya kusanci matar shi kamar ya kusanci uwar da ta aihe shi. To waɗansu malamai sai suka ce to in mutum ya ce ya haramta matar shi, to yadda Allah ya gayi a cikin zihari ya ce wa innahum la yaquluna munkaran min alqawli wa zura, maganar banza ce mutum ya kuma maganar zunubi. To nan ma ka haramta matarka maganar banza ce, maganar zunubi ce. To sai suka ba su hukunci guda ɗaya. Me hukuncin zihari? Shi ne akwai azumin kwana 60, akwai ciyar da miskini 60. An fahimci wannan? To kaga waɗansu malamai wannan hukuncin suka ba su. Da yawa daga cikin malamai irin Shekul Islam, irin su Ibn Qayyim, irin su Ibn Baz, irin su Ash-Shinqiti da maga, duk wannan hukuncin suka ba su. Waɗansu malaman kuma suka ce kunga waye ya ce ya haramta matan nan ba miji ya gayi ba, to innamal a'malu binniyat, a tambaye shi me yake nufi. An fahimci wannan? In mutum ya zo ya ce ya haramta matar, sai a ce wani bi kake nufi? In ya ce abin da yake nuhi ya haramta ta irin yadda ya ci naman alade yake haramu, sai a ce wannan maganar banza ce, shi kai kafara, kafara rantsuwa za a dora maka. Sai ya ce a abin da yake nuhi ya sake ta, sai a ce to saki ne. An fahimci wannan? Wanda wannan maganar ita ce maganar ta dacewa da dukkan maganganu, shine a ɗauki mutumin da ya yi maganar a fassara maganar kan niyyar shi. An fahimci wannan? In ya ce zihari yake nufi, sai mai hukuncin zihari. In ya ce saki yake nufi, sai mai hukuncin saki. In ya ce rantsuwa yake nufi, sai mai hukuncin rantsuwa. To kaga wannan zai bayar da mu zuwa ga me? Wannan kalmar ya kamata ka kaurace mata, saboda malamai da kansu sun kasa mata fassara guda ɗaya. To me yasa zaka sa kanka wannan rikicin? Ai ganin nake abin da yake halal ɗinka ne, me na ka sa kanka rigima? Ɗan adam ne kawai da son shiga rigima. An fahimci wannan? In ba son rigima ba, matar da Allah ya halatta ina kai ina ce ka haramta ta? Kuma zahin banza ne bai hana in ka socce ka koma bibiyar malamai, ka tambayi wannan, in ka shi ya ɗan yi zahi zahi ka kira wannan, in ka shi ya yi zahi ka kira, sai ka yi daidai da wanda za ka shi ce a ga mai sauƙin nan. Wani ma ya ce malamai sun ƙwace mai mata, haka wadansu suke gai, su ce malamai sun ƙwace musu mata. To magana mafi inganci shine za a dubi niyyar mutumin da ya furta wannan maganar ne, kuma niyyar ai ƙoƙarin gano ta tun lamarin na da zahi, da akwai wanda in ya huce canza magana yake. Wa ana Aisha radiyallahu anha, an karɓo daga Aisha, anna ibnatal Jawn, wannan mata da ake ce ma Ibnatul Jawn, wadda mun karanta hadisin ta a can baya, lamma udkhilat ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da aka shigar da ita wurin Annabi alaihi salatu wassalam, wa dana minha, kuma Annabi ya matso gare ta, qala, sai ta ce a'udhu billahi minka, ta ce ina neman tsari, Allah ya tsare ni daga gare ka. Fa qala, ya ce laqad uzti bi'azimin, ai kin nemi tsari a wurin Ubangiji mai girma, na haka ilhaqi bi ahliki, sheki gidanku. Rawahu al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi ne. Wannan hadisi in ba ku manta ba, kissar shi ne ba za ce aka auro Annabi alaihi salatu wasalam ya auro ta, aka kata, ya shiga gurinta, sai ya ce ta matso, sai ta ce a ai sarauniya ba ta bayar da kanta ga talakawanta, tana jin cewa ita wata sarauniya ce, kuma sarautar ma har gaban Annabi za a yi ta alaihi salatu wassalam. To da ya ga cewa wannan abun na nuna isa da sauran, sai ya ƙyale ta, sai ya matso kusanta da kanshi, sai kuma ta ce Allah ya tsare da gare ka. Sai ya ce a to shikenan, kin nemi tsari a gurin Ubangiji mai girma, ya ce ki gidanku. To me yasa malam ya kawo wannan hadisi? Shi ne kalmar ilhaqi bi ahliki, je ki gidanku. Kalmar je ki gidanku tana daga cikin alkinayat fi talaq. Kun san saki malamai sukan ce kalmomin da ake aiki da su, wani lokaci malamai na kasa su gida biyu, su ce akwai al'alfazu sariha, kalmomin da suke karara, duk wanda ya ji su ya san saki ake nufi. Kamar mutum ya ce ya saki matar shi, ko ya ce auren da ke tsakaninsu da ita ya raba shi, wannan duk kalmomi ne wanda karara ne. Amma in ya ce kwashi kayanki, to yana ɗaukar ma'anar ya sake ta.
Yana iya ɗaukar ma'anar irin mutane ne wanda ke koran mata, sai zuciyarsu ta sauka kuma su je su dawo da su. Je ki gidanku. Yana iya ɗaukar je ki gidanku saboda ya sake ki. Yana iya ɗaukar je ki gidanku, a'a, kawai ki je har ki hankali ki dawo. Yana ɗaukar wannan. Kun ga a nan ilhaqi bi ahliki bi ne nan saki annabi yake nuhi alaihi salatu wassalam. Amma kun ga a kissar Ka'ab ibn Malik, lokacin da suka yi laihi aka yi ta jihadi ba su je ba. To da suka zawo, da aka dawo daga yaƙi, sai annabi alaihi salatu wassalam sai ya sha musu kunne. Daga cikin jan kunnen da ya musu shine ya ce kwana 50, dare 50, kada kowa ya magana da su gudan gari, a yanke baki da su. To ana cikin wannan kwanakin 50 ba su gama cika ba, sai kuma ya ce sabuwar doka, kowa ya tura matar shi gidansu. To Ka'ab ibn Malik shi lokacin yana da ƙarfi. Akwai wanda daga cikin sahabban wanda shi kuma dattijo ne, ya manyanta, ya tsufa, dama bai damu da sha'anin mata ba. Shi ne sai aka zo aka neman mishi alfarma, ko ya zo ya nemi alfarma guda annabi alaihi salatu wassalam. Aka ce ma annabi alaihi salatu wassalam, wannan wani tsoho ne, ko matar shi na nan, abubuwan da ake samu na alaka tsakanin mata da miji bai cika damuwa da su. Ko za ka iya ba da damar matar ta zauna tare da shi tunda tsoho ne, ta rinka kula da shi, tana mai hidindimu da huwa da sauransu? Sai ya ce ba laifi, amma kar ya kusance ta. To shi ne sai mutane suka ce ma Ka'abu dan Maliki, tun da wane ya je an mai rangwame, kai ma ka je mana. Ya ce a'a, ya ce in na je ban san ko zan tsokano ma kaina ba. To daga cikin abin da ya ce wa matar shi ko umarnin da aka ba su, da zai sallame ta ta je gida, ba saki ba ne, amma ce mata ilhaqi bi ahliki, je ki gidanku. To kaga wannan ya ɗauka kalmar saki, ya ɗauka abin da ba saki ba. Shi yasa so da yawa muke cewa mata, da miji ya yi irin wannan maganganun masu harshen damu, to kar ki bar shi ta kwana a haka, ya hito ƙarare ga yami yake nuhi. Wani zai caje ki gidanku, yana nuhin saki. Da ta je ya yi kwana ɗaya, biyu, uku, ya ga shi ke wanke kwano, shi ke hiddo mantala, shi ke dahuwa, sai ya je gidansa ya ce ai ya aiko ta ne ta yi hankali, ba saki yake nuhi ba. Akwai masu yin irin wannan. An fahimci wannan? Da haka ya kamata a ce mutum a duk lokacin da za ka yi irin waɗannan maganganu ka hito ƙarara ka ga bayanin me ma'anar abin da kake nuhi. Wa an Jabir radiyallahu anhu annahu qala, an karɓo daga Jabir ibn Abdullahi cewa yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabi alaihi salatu wasallam yana cewa la talaqa, babu saki, illa ba'da nikahin, sai bayan aure, wala itqa, babu yantarwa, illa ba'da mulkin, sai bayan ka mallaki bawa. Rawa Abu Ya'la ya rawaito shi, wasahu al-Hakim ya inganta shi, ya ce huwa ma'lulun, wannan hadisi ma'lul ne, yana da wata illa. Daga cikin illolin da malamai ke gayi akan shi akwai inqita'i tsakanin Ibnu Abi Dhi'ib da Ata wanda ya rawaito shi. Amma ma'anar abin da hadisi yake gai haka ne, baka sakin wanda baka aura ba. Haka kai ga yar mutane ka ce na sake ki, to ka ma daure ta balle ka sake ta dama. Duk da malamai suna tattauna irin waɗannan matsaloli a fiqihu, a ce miye hukuncin mutum ya ce ma wata mace keɓantacciya, ya ce wance in ya aure ta to ta saku, ko kuma ya gai wata ƙabila ya ce ƙabila kaza in ya auri 'yarsu to ta saku, ko ya gai wani yanki ko wani gari, ko kuma ya ce duk matan duniya na gaba ɗaya kenan, ce duk matar da ya aura ta saku. To wannan za ka samu a littafin fiqihu malamai suna magana a kansu da tafasil. Amma dai abin da asali, ba a saki sai bayan aure. In ka auri mace ta zan mallakinka a aure, to lokacin za ka iya sakinta. Sannan kuma haka wajen 'yantarwa, wanda baka mallake shi ba ka iya 'yantar da shi. Ya ce wa akhraja Ibn Majah, Ibn Majah ya rawaito an al-Miswar ibn Makhrama mithlahu, kwatankwacin shi, wa isnaduhu hasanun, isnadin shi kyaukyawa ne, walakinahu ma'lulun aidan, shi ma yana da illa. Wa an Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi annahu qala, Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi, jaddihi ɗin nan shi da Abdullahi ibn Amr, Abdullahi ibn Amr ibn al-As, kamar yadda ya zo a wadansu ruwayoyi zaka ji ya ce Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi Abdullahi, haka yake zuwa wadansu riwayoyi. Kun san ga ɗaliban ilimin hadisi malamai sukan ba da misali na isnadi wanda yake hasan, To sukan ce daga ciki akwai wannan nuska din, Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi, sai su ce maka isnadi ne hasan, ko kuma Bahz ibn Hakim an abihi an jaddihi. Duk da waɗansu daga cikin malamai suna cewa Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi ya yi ƙarfi saboda Bahz ibn Hakim an abihi an jaddihi. Al-Imam Zahabi a cikin tarjamar Amr ibn Shu'aib a Siyar A'lamin Nubala ya tattauna wannan isnadi sosai da maganganun malamai akai. Yana da kyau ɗalibin ilimi ya karanta shi. Qala, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi alaihi salatu wasallam yana cewa la nazra libni adama, dan adam bai alwashi, bai bakance, fi ma la yamliku, cikin abin da bai mallaka. Duk abin da ba mallakin ka ba ne, to baka iya bakance akan shi. Wala itqa lahu fi ma la yamliku, haka bai iya yantar da abin da bai mallaka. Wala talaqa lahu fi ma la yamlik, haka bai da saki cikin abin da bai mallaka. Akhrajahu Abu Dawud, ya rawaito shi, wa Tirmidhi, da Imam Tirmidhi, wa sahahahu, kuma Tirmidhi ya ingantar da shi. Wa nuqila anil Bukhari, ko wa naqala ne, wanne ne a wurinku? Wa nuqila anil Bukhari, an naqalto daga al-Imam al-Bukhari, annahu qal, cewa Imam al-Bukhari yana cewa asahhu ma warada fihi, wannan hadisi din shi ne mafi ingancin abin da ya zo a wannan babi. Wani babi? Babin hadisan da ke magana game da cewa mutum baka iya sakin mace sai bayan ka aure ta. In muka ce wani ƙila an nakalto, ba mu san waye ya nakalto ba, haka ne? Amma in ka koma ma Jami'u Tirmidhi, al-Imamu Tirmidhi da ya kawo wannan hadisi sai ya ce wasa'altu Muhammadan an hadha al-hadith, na tambayi Malam Muhammadu game da wannan hadisi. Wa yake nufi da Muhammad? Al-Bukhari, Muhammad ibn Isma'il al-Bukhari. Kun san Imam al-Bukhari yana daga cikin malaman Tirmidhi. In ka ɗauki Al'ilalul Kabir na Tirmidhi, ko ka ɗauki Jami'u Tirmidhi ɗin da kanshi, wanda da yawa ake ce mai Sunan Tirmidhi, za ka ga wani lokaci in Imamu Tirmidhi ya ka hadisi ya gama rawaito shi, to yakan kawo maganganun Bukhari, sai ce ya tambayi malamin shi Imamul Bukhari game da wannan hadisi. Sai Bukhari ya ce mishi wannan hadisi ko da ce ya inganta, ko ya ce wannan hadisi din bai inganta ba. To shi ne sai Tirmidhi yake cewa ya tambayi Bukhari game da wannan hadisin. Fa qultu, sai nace ayyu hadithin fi hadha al-babi asahhu fi at-talaq qabla an-nikah? A wannan babi na hadisan da ke magana kan saki kamin aure, wani hadisi ya inganci? Fa qala, ya ce hadithu Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi wa hadithu Hisham ibn Sa'ad an az-Zuhri an Urwa an Aisha. Kaga su Tirmidhi ma in ta kakare musu ga suke koma? Bukhari. Su Tirmidhi da kansu in ta kakare musu ga Bukhari suke koma. Al-Imam Bukhari, in ka ɗauki cikin malaman da suka rubuta littattafan hadisi, ba wanda ya rubuta irin littafin shi da ya rubuta, wanda shi ne Sahihul Bukhari. Shi yasa kuke ganin galibin masu sukar sunna a yau sun yi mai da hankali ga Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim, saboda in ka cire Ƙur'ani, musulmi bai da wani littafi mai inganci kamar Bukhari sannan Muslim. To shi Ƙur'ani mutum bai iya zuwa ya rusa shi, ya zo ya ce wannan surar bata inganta ba ko wannan ayar bata inganta ba, ba za ka iya yin wannan ba. To sai suka karkatar da akalarsu wajen me? Wajen hadisai. To wajen hadisan kuma sai mutum ya ga cewa in ya rosa Bukhari, in ya rosa Muslim, tunda su suka yi inganci, duk wanda ba su ba bai kai su. To su ma in an roshe su, to me ya rage? Shikenan. Wanda daga cikin aƙidun da ke yaɗuwa yanzu sosai a cikin mutane, za ga akwai tunanin 'yan almadrasa al'aqliya. Almadrasa al'aqliya su ne za ga su wa asalinsu, ko mu ce da yawan za ga ba malamai ba ne. Cikinsu waɗanda ma an malaman, abinda suka karanta ba hadisi ba ne. Wanda ma malamai ne, za ka ce malamai ne, kamar irin su Muhammad Abdu, malami ne, mufti ne a ƙasar Saudiya, amma bai da masaniya ko kaɗan game da harkar ilimin hadisi. Irin su Muhammad Rashid Rida, Wanda da yawa daga cikin makiya sunna da suka zo daga baya, kusan duk abin da suke ɗaukowa na maganganu galibi daga Muhammad Rashid Rida suke ɗaukowa. To shi malami ne gogagge, ƙwararre a cikin ilmuka na shari'a a waɗansu ɓangaruruwa, amma dai ba malamin hadisi ba ne, duk da yana da ƙoƙarin da ya yi waje, tun da shi kamar ya hi su Jamaluddin al-Afghani, ya hi su dama, su Muhammad Abduhu ya hi su dama, musamman a ƙarshe-ƙarshen rayuwar shi ya ɗan gyara ababe da yawa, amma dai ba malamin hadisi ba ne. Duk da cewa rubuce-rubuce shi suka zaburar da Muhammad Nasiruddin Albani ya fuskanci ilimin hadisi har ya koya zango giggen malami a ilimin hadisi, amma ba ka iya lisa shi ka zo kana magana irin malaman hadisi ko da na kusa-kusa, irin su Ahmad Shakir, irin su Abu Yahya Abdurrahman, irin su Abdurrahman al-Muallimi, irin su Ahmad Shakir, irin su Albani, ba ka sa Muhammad Rashid Rida cikin irin waɗannan mutana. To za ga galibi kamar yanzu ka ɗauka irin su wannan su Taha Hussein. Shi Taha Hussein asalin shi ma literar ne, ba da alaƙar ilimin hadisi, ɗan adabi ne wanda ba abin da ya sani sai waƙe da abin da ya kama da wannan. To su ne za ka yi sun zo suna sa baki suna sukar Bukhari da Muslim. Kamar mutum ne ya karanta harkar gareji ya zo yana sukar likitanci, me ya alaƙa ka da likitanci? Ko mutum ne yana kasa tumatir a kasuwa ya zo yana sukar ilimin abun na economy, me ya alaƙar ka da economy? Kawai ka sai tumatirin ka saida, bakin economy ɗinka kenan. An fahimci wannan? To irin wannan tunanin za ga yanzu yana ta yaɗuwa cikin matasa. Sai ka ji mutum ya zo kai tsaye sai ya ce ma ai cewa Dajjal zai bayyana hadisan duk ƙarya ne. Ko mutum ya ce ma dawowar Annabi Isa ba gaskiya ba ne, hadisan duk ƙarya ne. Ko mutum ya ce maka alamomin tashin kiyaman nan bayyana su ya juju da Majuju, ba wani ya juju da Majuju, kawai 'yan cana su ne ya juju da Majuju. Wannan rudanin, wannan makarantar ta almadrasa al-aqliya su ne suka zo da shi. Kusan duk masu waɗannan maganganu ba wani abu sabuwar zaka ji mutum ya kawo, su dai ne, su dai daga su ne ake ɗauka. Irin su Abu Rayya. Abu Rayya shine wancan darasi daga muka ɗan yi magana a kan shi, wanda nake ce muku ya rubuta littafi kan Abu Huraira, ya ce mai Abu Huraira Shaikhul Madira. Almadira wani abinci ne da ake yi, yake tuhumar Abu Huraira cewa malamin abinci ne kawai, da an kama abinci ne sai ya taima annabi ƙarya. Ka dubi sahabi irin Abu Huraira, wanda saboda tsananin neman ilimi ya zauna tare da annabi alaihi salatu wasalam, ko kasuwa bai zuwa. Amma ka samu wani wanda baka san zindiki ba ne ko ma daga ina ya kwaɗo shi. Abu Rayya ma da Allah ya yi watsi da lamarin shi, tarihin shi ma baka samu a gurin mutanen kirki. In ka ji tarihin Abu Rayya, to galibi wurin 'yan Shi'a ne. Malaman da suka yi rubutun tarihi a wannan zamani ba wanda ya damu da tarihin shi, hayaniya ce kawai. To da haka in kun ji mutum yana su da kaji mutum yana sukar Bukhari, yana sukar Muslim, ko wa'azin shi ka bar saurare, ka daina zuwa karatu gurin shi, ka daina sauraron wa'azin shi, saboda mai batacce ne zai batar da kai. Dan ba ta yiwa Bukharin nan a yi sama da shekara 1000 musulmai na karatu shi suna karantar da shi, sai kai a yau cikin sunkurin jahilcinka ka zo ka ce kai ka gano littafin nan ma duk ba daidai yake ba. Hankali na karɓa a ce musulmai sun yi addini da littafi sama da shekara 1000, amma dukkan musulman nan ba wanda ya gano kuskuren littafin nan sai kai a yau. Ai in dai lahiyayye kake baka da taɓin ƙwaƙwalwa, ya kamata ka tugumi tunaninka. Yanzu idan na ɗaga wannan, dukkan kuma za ku ce hori ne. To ni kadai sai na gan shi bula. Da Allah bai kamata na ce duk kowa me kowa sai ce hori ne, amma ni bula nake ganin shi. Bai kamata in tugumi idanuna ba. To shi ne irin wannan, shi ne irin wannan. Allah madaukakin sarki ya sauke. Hada wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabi. Ha, hadisi guda ya rage. Me hadisi? Ku yi haƙuri, daman da 35 muke sallah. To a wannan hadisin sai mun kwana akan shi dole.